ولنقرأ ولنرتقي،
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي.
في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي. في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم.
والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني.
أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني.
والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني. أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم.
معه تعلو همتي، لا تضيع أوقاتي.
والبركة في كل عمري، معه تحلو حياتي.
معه تعلو همتي، لا تضيع أوقاتي. والبركة في كل عمري، معه تحلو حياتي.
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب، وفيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Hifzul Qur'an fi amin wahid ya ɗauko asali ne daga lokacin da Almuhandis Abdulkhalik Almulla ya zo nan Nigeria, suka zo da 'yan tawagarsa, aka haɗa ni da su cewa sun zo da wani tsari daga garin Misra, wanda yake Misra ana mata take da Ka'batul Ilm. Suka ce sun zo da wani tsari wanda za a haddace Alƙur'ani a cikin shekara ɗaya. Amma a wannan lokaci wajen shekara 8 da suka wuce, da suka zo a nan makarantarmu a cikin watan Ramadan, suka nemi su gabatar da wannan tsari a cikin wata ɗaya. Aka gwada, aka jarraba a nan makarantarmu, makarantar Gwani Ɗan Zarga a nan Ƙofar Waika. Aka yi wannan tsawon wata na azumi, aka ɗebi ɗalibai masu yawan gaske, nan suke kwana, nan suke ciyar da su. A tsawon wannan lokacin, wani abin sha'awa, akwai wani makaho da ya zo Ya zo da izu 40, a cikin kwana 30 ɗin nan ya kammala sauran izu 20 ɗin. Da aka zo bikin yaye su, wajen yaye shi, shi Injiniya Abdulkhaliq Almulla sai ya ce da ni yana ganin wannan aiki da suka zo da shi, ba wasu mutane rijalul khair da za a haɗa su da shi wanda za su tallafi wannan. Na ce wannan maganar taka faɗuwa ta zo daidai da zama. Don abu da ya shafi Ƙur'ani a nan Kano, Khalifa Sheikh Isa Garabiyo, Allah ya ƙara masa rahma, shine uban mu a nan Kano. Duk wani abu nan Ƙur'ani da aka yi, idan bai shigo ciki ba, bai cika ba. Saboda haka muka nemi izini na kawo su wajen Khalifa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Muka yi masa bayani, ya ji daɗi, ya karɓi wannan abu hannu biyu, ya ce za a ci gaba da yi, za a tallafa. A lokacin ya kafa kwamiti tare da ƙarƙashin jagorancin Gwani Yusuf Lajin, ya haɗa mu da shi, ya ce a je a tattauna ya za a ci gaba da gudanar da wannan. Da aka je wajen mitin, Gwani Yusuf da sauran yan uwa sai suka ba da shawara za a dawo wajen Khalifa a nemi izini ya ba da dama a je a yi bara a cikin gari wajen masu hannu da shuni. Aka zo aka gaya wa Khalifa. Da aka gaya wa Khalifa sai ya ce a'a, ai ba wata bara da za a je, mu za mu ɗau nauyin wannan abu, mu za mu nuna wa jama'a, duk wanda yake son taimakawa sannan ya taimaka. Haka aka yi, ya ɗau nauyin wannan a wannan shekarar. Mulla Abdulkhaliq Mulla ya ba da lissafi na cewa za a kashe miliyan 12 wajen biyan malamai da sauransu. Nan take Khalifa ya ce zai ba da wa'annan kuɗaɗe. Aka ba da wa'annan kuɗaɗe, aka ci gaba da gudanar da wannan karatu. Na san da yawa an yi wannan magana cewa za a haddace Ƙur'ani a shekara ɗaya, watakila daga tsangayu a dinga mamaki. Ba wani abin mamaki ba ne, tun muna tsangaya ai mun saba da cewa za ka ga shekara wani mutum ya zo, wani babban malami, sai a ce wani mai tallan asiri ya zo. Idan ya zo sai a ce zai dinga ba da asiri, ga wanda zai baka ka haddace Ƙur'ani a shekara guda, ga wanda zai baka ka haddace Ƙur'ani a wata 6 nusu nusu. Duk wanda ya zama tsangaya ya san wannan, haka ake yi. So saboda haka ba sabon abu ba ne wannan. Duk wanda ya san gidan Khalifa inda ya fara zama a Jakara, an mai da shi yanzu an rushe shi, an gyara shi, an yi wata santa. Shi a ɗan uwa Alhaji Ƙarami ya ɗau nauyin wannan santa cewa wayannan ɗalibai da suka yi wannan sauka a yi musu albishir da 'yan uwansu da duk ake yin wannan intensive ɗin nan a jihohi irin su Zaria, irin su Katsina, ana yi a jihohi da dama. To ya ce ya tanaji wannan santa domin waɗanda suka hadda ɗin nan a wannan lokaci a irin wannan makarantu da sauran ma duk masu sha'awa cikin mahaddata da irin wanda suke shiga musabaka su zo wannan santa. An tanade ta ne don gabatar da zurfafa ilimi wajen ulumul Qur'an da ƙira'at da kuma ƙara gogewa a hadda Ƙur'anin, a sami ilmai na ƙira'o'i daban-daban.
Shugaban wannan makaranta, malaman wannan makaranta, manyan shekhanai da muƙaddamai, الدكاترة والفرافصة الذين التفوا حولي, 'yan kwamiti na wannan hidima mai albarka, iyayen yara, sauran jama'a, 'yan uwana ɗalibai maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ba rana ba ce ta tsawaita magana, amma babu ko wata tantama wannan rana tana daga cikin ranakun da ake ƙara faranta wa Khalifa Shehu Malam Isiyaka Rabi'u. Kuma wannan rana tana daga cikin ranakun da ya san ya bar baya mai kyau, kuma alkawarin da ya ɗaukar wa malam, Allah ya jaddada wa Shehu Malam Rabi'u rahama, ga dukkan alama su ma shirye suke da su ɗauke shi. Jiyan nan muna karatu a masallaci nake gaya wa 'yan uwa, Shehu Malam Rabi'u suna zaune da Khalifa, sai ya ce Isiyaku ya ce akar makalla, ya ce anya kuwa karamcin da Allah ya yi mana a wannan zamanin za ku sami irinsa? Khalifa ya ce akar makalla, kamar yaya? Ya ce to kaga dai mu yanzu muna da masu yi mana hidima ta kullum, muna da masu yi mana hidima ta mako-mako, muna da masu yi mana hidima ta kowane wata, muna da masu yi mana hidima kowace shekara. Anya za ku samu wannan abun? Isiyaku, ina ganin ya kamata a shiga kasuwa. Wannan shine sirrin da ya sa khalifa ya shiga kasuwa. Amma kafin ya shiga kasuwa sai da aka yi wani abu mai kamar da rantsarwa. Malam ya ɗauko Alƙur'ani ya aje gabansa, ya ce Isiyaku, ya ce akar makalla, ya ce zan yi maka izini ka shiga kasuwa, amma da sharaɗi, wannan littafin na Allah sai idan ka yadda za ka yi masa hidima kamar yadda nake ko sama da yadda nake. Khalifa, Allah jaddada masa rahama, ya ce malam, na yi maka alkawari zan yi wa Alkur'ani hidima yadda naga kuke ko sama da yadda kuke. Malam ya ce to Isiyaku, ina tabbatar maka da cewa sai ka samu abin da baka zato, sai ka samu matsayin da baka taba tunanin ka samunsa ba. Wannan duk wanda ya rayu ya ga haka. Saboda haka wasu lokatai da yawa idan na zo wajen halifa muna magana, sai ce liman, garin yana da ɗan tsauri-tsauri, har haka yake garin da ɗan tsauri-tsauri. Na ce halifa, ai tsaurin gari ba a wajenka ba. Ya ce ah, kamar ya liman? Na ce halifa, alkawarin da kai wa malam ka saba? Ya ce ban saba ba, ba zan saba ba. Na ce to alkawarin da Allah ya yi wa malam ba zai saba masa ba. Saboda haka halifa, in ka ga ba ka da kuɗi, ka san misalin sa? Sai ce a'a liman, ban sani ba. Sai in ce kamar gari ne idan hadari ya zo ya yi baki kirin, ai za a ga duhu duhu ko? Ya ce eh, za a gani. Na ce to daga nan fa? Sai ce sai ruwa sha. Na ce to haka kake, in dai haka gaba kuɗi sun dan tsaya kaɗan, to hadarinsu za a yi maka. Allah ya jaddada masa rahama, kafin ya rasu yana cewa da ni, liman, wai me zan yi da kuɗi? Saboda zuwa suke fiye da yadda nake zato. To a nan kamar yadda na faɗa, ba tsawaitawa zan yi ba. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, Allah ya taimaki sarki ya ƙara wa sarki lafiya, ya yi mana wani alkawari mu 'yan Tijjaniya a matsayinsa na ɗan Alhaji Ado Bayero. Alhaji Ado Bayero ɗan Abdullahi Bayero. Abdullahi Bayero babban amini, babban masoyi, muridin farko na Shehu Ibrahim a Najeriya. Duk alherin da aka gani, Abdullahi Bayero shine asali. To yayi mana alkawari ya ce shugabannin Tijjaniya, ina tabbatar maku da cewa wannan hasken da na gada ba zai mutu a hannuna ba, ba zai bice a hannuna ba. Zan ci gaba da riƙe shi, zan ci gaba da hura masa wuta, haskensa ya tayin sama. To mai girma khalifa na khalifa Alhaji Nafi'u zuwa ainihin sauran 'yan uwansa maza da mata, abinda muke roƙon ku yi kenan, ku yi wa ainihin wato ruhin malam, ran Shehu Khalifa Sheikh Isyaku Rabi'u alkawari, ku yi wa ran malam alkawari cewa abinda khalifa ya yi na hidimar Alkur'ani, to za ku ci gaba da yi, za ku yi sama da haka. Allah zai taimaka muku.
فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Sarki san barka.
Lafiya salamun alheri, lafiya adali, lafiya cifansa, lafiya hana kangara, dama da hauni salamu, lafiya adalin sarki, madalla sarki san barka. Alher bawan Allah. Lafiya salamun alher, lafiya mahawayi, madalla sarki gyara gyara alher, madalla sarki san barka.
San barka.
Salama Dr. Yusuf Ali.
Lafiya mai nasara. Lafiya mai nasara.
Madalla
Madalla sarki san barka.
Tayyiba Tijjani Faris, Habiba Mustapha Ɗanraka, Hawwa'u Abubakar Sule Gaya.
Madalla sarki san barka.
Habiba Mustapha Ɗanraka, Hawwa'u Abubakar Sule Gaya.
Madalla sarki san barka. Madalla sarki san barka.
Lafiya salamun alher, lafiya adali.
Ya sha ya sheka
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى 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 من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته على طاعتك بغير رياء ولا سمعة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا واجعله لنا شفيعا يوم القيامة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأجدادنا وأزواجنا ومشايخنا ولمن له حق علينا، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر أميرنا أمير كانو الحاج أمين أدو باير برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انصر دولتنا نيجيريا وارزقنا فيها الأمن والاستقرار وآمنا مما نحن فيه من الخوف والجوع والفقر برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya kara muku lafiya, Allah ya ja da zamaninku. Mai martaba marigayi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya kara musu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani, Allah ya ja baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Ya'yan uwa, sakamakon wannan hatama da aka yi mai albarka, zuriyar Khalifa a ƙarƙashin jagorancin Halifa Alhaji Muhammadu Nafi'u Rabiu da yayanmu Alhaji Abdulsamad Chairman Buwa da Alhaji Karami Alhaji Rabiu Isyaku Rabiu da ragowar 'yan uwan Halifa mazansu da matansu, suna godiya da wannan rana mai albarka da kuma abin da Allah ya yi mana cikin wannan hidima na Alkur'ani. A bisa haka zuriyar Halifa, kamar yadda suka saba duk shekara idan an yi hidima ana yi wa su bayan Allah da suka karanta Alkur'ani ɗalibai wani abu domin ya karfafe su, da kuma su malaman da suka hidimta a cikin wannan lamari ana yi musu hidima domin daɗa gode musu da tsaya wasu akan wannan al'amari. Malaman da muka samu suke karanta wannan Alkur'ani tun zamanin Khalifa yana da rai, su ne muke tare da su har yanzu, sai dai a samu ƙari, amma duk suna nan tare da mu kuma su suke yin wannan hidima ta Alkur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka zuriyar Khalifa gaba ɗaya an tara kuɗi naira miliyan 45,350 domin wannan hidima. Amma haka an yi lissafi, a su ɗaliban nan su mutum 947, kamar yadda ɗan uwana ya faɗa gwani, kowane ɗalibi za a ba shi naira 40,000.
Allahu Akbar.
Su kuma wayannan malamai masu hidima cikin wannan Alkur'ani su 35, kowannensu za a ba shi naira 100,000. Akwai kuma akwai kyauta.
To. Shiru, shiru. Na'am.
Akwai kyauta ta shadda gezna guda uku. Za a ba ma shugaban makaranta Malam Misbahu da mataimakinsa Malam Bashir, wanda dukkaninmu ne, Allah ya musu albarka. Akwai kuma guda ɗaya Wacce za a ba mu ɗalibin da ya fi hazaƙa namiji, shi ma za a ba shi guda ɗaya. Akwai kuma atamfofi su kuma guda biyu. Ɗaya za a ba wa wacce ta hazaƙa ta ɓangaren mata, ita ma za a ba ta guda ɗaya. Ita kuma wannan baiwar Allah da ta yi hatma, ita ma za a ba ta guda ɗaya. Allah ya riƙa musu, Allah sa musu tsoron Alƙur'ani a cikin zuciyarsu. Shinkafa kuma mahaifiyarmu Hajiya Goggo ta ba wa wayannan malamai guda 35, kowace an ba shi buhun shinkafa guda ɗaya. To alhamdulillahi, wannan da ana yi ne saboda ƙarfafa mana gwiwa akan wannan hidima ta Alƙur'ani. Yadda iyayenmu suka tsaya akan wannan tafarkin, mu ma Allah ya sa mu yi haka. Ba mu gaba ɗaya, ba mu kaɗai ba, gaba ɗayan nan mu duk wanda ya wannan wurin Allah ya raya bayansa. To kamar yadda gwani ya faɗa, shi kuma wannan Quranic Institute ta gidan da Halifa ya tashi na Jakara, an gina shi, an gyara shi, an yi masa duk abin da ya kamata. To su kuma wannan ɗalibai daga nan za su ɗaura wani sabon karatu daga wannan jami'ar in Allah ya yarda.
Ali a cikin Kaduna, Alhaji Nura Rabi.
Filajin Gwani Yusuf. Akwai Gwani Hafiz Rabiu. Akwai Alhaji Shamma Rabiu. Akwai Alhaji Shehu Rabiu. Akwai Alhaji Shehu Rabiu. Akwai Alhaji Kabiru Rabiu.
Sewa, sewa, ya mu ai ban gama rubutawa. Na Kabiru, ga chairman na Kaduna Kabiru. Sewa, sewa.
Akwai Alhaji Kabiru Sani Yakasai. Akwai Alhaji Habibu a Mutallib AA Mutallabi. Alhaji Habibu AA Mutallabi. Akwai Alhaji Sani Idris. Alhaji Sani Idris.
Khalifa Sheikh Muhammad Hamida mai martaba nasa. Akwai Bashir Bashir Madina. Hajara Ɗanladi. Farko Nafisa ita ce duk ɗalibar da a cikin wannan mata da muke da su mutum 640 ba ta taɓa fashi ba tsawon shekara ɗaya ne. Ta taɓa Alƙur'ani ta tun kafin makaranta ta gama. Ta ji wata sauka, ta ƙara yin wata sauka. Ta samu cikakkiyar kasba guda uku a wannan makarantar mai albarka a cikin shekara ɗaya. Ita Hajar Ɗanladi ita ce shugaban masu karatu gaba ɗayan makaranta. Ita ce jin
Na ganta tana karatu.
Makaranta, ta fi kowa hazaƙa a makaranta.
Ku yi haƙuri don Allah, ku yi haƙuri, ku baya.
Sai kuma wannan shi ne Gwani Malam Bashir Almuradi, shi ne mataimakinsa, mataimakin shugaban makaranta, shi ne tsayawar su ne aka samu wannan ci gaba.
Akwai Bashir Babuga, to Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa sai sa.
Limamai, malaman makaranta, Iyaye da 'ya'yanmu ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A samu waje a zauna.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Ubangiji da ya nufe mu da halartar wannan taro na saukar littafi mai tsarki wanda ya nufi 'ya'yanmu da haddace. Muna kuma gode wa iyalan marigayi Halifa da shugabannin wannan makaranta da suka gayyace mu a madadin al'ummar wannan unguwa. Kullum muna cike da farin ciki idan muka halarci irin wannan majalisi, kuma muna addu'ar Allah cikin rahamarsa ya ci gaba da azurta mu da irin waɗannan makarantu ya kuma yi albarka ga ɗalibansu. Muna tunatar da iyaye su sani cewa ilmantar da tarbiyyar 'ya'ya haƙƙi ne da ya rataya a kanmu, ya kuma zama wajibi mu sauke wannan nauyi. Alhamdulillah, cikin ni'imar Ubangiji mun samu gidaje irin na su marigayi a wannan gari namu mai albarka, sun ɗauki gabarin wannan nauyi. Don haka muna kira ga iyaye da su yi ƙoƙarin kulawa da haƙƙin malamai da shugabannin makarantu irin waɗannan wajen ba su dukkan gudunmawa da iyaye ya kamata su baiwa masu ilmantar da tarbiyyar 'ya'yansu. Haka kuma ya zama mana wajibi mu dinga bibiyar 'ya'yanmu da yawan kawo ziyara makaranta da kuma saka ido don sanin irin abokanan 'ya'yanmu da ƙawayensu. Muna kira ga malamai su sani 'ya'yanmu da suke karantarwa amana ce a gare su, don haka ya ne su kiyaye wannan amana, domin akwai rana tana zuwa da za su bayani yadda suka gudanar da wannan amana. Allah ya ba mu ikon riƙe amana bisa gaskiya.
Amin.
Da 'ya'yanmu, muna ƙara yi muku nasiha da ku zama masu biyayya ga iyayenku, ku zama masu biyayya ga malamanku, ku zama masu biyayya ga dukkan wanda ya girme ku da kuma hukuma, wato shugabanni. Ku zama masu tarayya da ƙawaye na gari, ku zama masu kula da addininku don ku zama shugabanni na gari a nan gaba. Allah ya yi muku albarka baki ɗaya.
Amin.
Muna ƙara kira gare ku da ku ci gaba da neman ilimi na sauran fannoni na addinin Musulunci da na zamani, domin ku kasance manyan gobe na gari waɗanda za ku amfani kanku da 'yan uwanku, ƙasa baki ɗaya. Muna kira ga gwamnatin jiha da ƙananan hukumomi da ci gaba da taimakawa makarantun Islamiyya a dukkan wannan faɗin wannan jiha tamu, kamar yadda ake kula da na zamani daidai gwargwado. Muna gode wa gwamna da gwamnatinsa da irin gudunmawa da suke bayarwa a ɓangaren ilimi da kuma ƙudurinsu da suke da shi wajen inganta ilimi da sauran al'amuran rayuwar al'ummarmu baki ɗaya. Haka kuma ga sauran al'umma, muna kira gare su, musamman masu wadata, su zama masu taimakon hukumomi wajen ci gaban makarantu da dukkan abin da zai kawo ci gaban jihar da ƙasa baki ɗaya, kamar yadda wannan makaranta da ahalin gidan suke yi. Allah ya yi mana Ya ba mu ikon taimakawa junanmu, musamman masu rauni a cikinmu. Abin da ba za mu iya ba, Allah ya iya mana. Daga ƙarshe muna addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kan Sheikh Khalifa Isyaku Rabiu da dukkan waɗanda muka rasa a wannan gida namu mai albarka. Allah ya gafarta musu da rahama. Allah ya kyautata makwancinsu. Ayyuka na alkhairi da suka shuka, Allah ya sada shi da kyakkyawan sakamako. Kurakuran da suka yi, Allah ya yafe musu. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Haka kuma muna gode wa dukkan waɗanda suke taimakawa wannan makaranta da wannan gida don ganin sun ci gaba da fuskoki daban-daban. Muna addu'a ga Allah ya saka musu da alkhairinsa ya kuma haɗa mu a cikin ladan baki ɗaya. Ya zama wajibi a wannan gaba mu tunatar da al'umma kaɗan daga irin falalar da waɗanda suka haddace Alƙur'ani suke da ita. Alƙur'ani shi ne babbar mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dukkan wanda ya haddace shi ya yi aiki da shi, wuta ba za ta ci shi ba matuƙar ya mutu da imani. Haka kuma Ubangiji yana ɗaga darajar bawa a cikin aljanna gwargwadon abin da ya haddace na Alƙur'ani. Kuma mahaddacin Alƙur'ani ba a wulaƙanta shi kamar yadda ba za a wulaƙanta littafin ba. Saboda haka muna ƙara taya ku murna akan wannan baiwa da Allah ya muku. Kuma muna jan hankalinku da ku dage da tilawar Alƙur'ani a kullum don ku kiyaye abin da kuka haddace a kan. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Abin da muka shuka, Allah ya sa rabonmu ne. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka gabata, Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.
ولنقرأ ولنرتقي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم. والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي.
في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي.
والقرآن ربيع قلبي، يصحبني دوما في دربي. في كل وقت أتلوه، ومرادي أن يرضى ربي.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعد مولانا الكريم.
والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني.
أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني.
والقرآن يرفعني، بالأخلاق يربيني. أتلوه ليلا ونهار، يا ربي فاجتبيني.
ولنقرأ ولنرتقي، وفي الجنة نلتقي. ننتظر الحفل العظيم، وعده مولانا الكريم.
معه تعلو همتي، لا تضيع أوقاتي.
والبركة في كل عمري، معه تحلو حياتي.
معه تعلو همتي، لا تضيع أوقاتي. والبركة في كل عمري، معه تحلو حياتي.